مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي. Muna cikin karatu alƙur'anin shi ya ƙirƙire shi, suna cewa sihiri ne abin ƙirƙira, wato manzo Allah shi ya ƙirƙire shi da kanshi. Suna ganin cewa kama da ta alƙur'ani, kama ta wajen fasaharta da balagarta da tartibinta, duk wani ijazi da sura alƙur'ani take da shi ya zamo kuma surar da za ku zo da ita irin ta alƙur'ani ce. Mun faɗa jiya Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ƙalubale da cewa su kawo ƙur'ani gaba ɗaya in za su iya, in ba za su iya ba su zo da ashir suwarin mislihi muftarayatin, surori 10. In sun kasa, Allah ya ce su zo da sura guda ɗaya. To muna kan wannan bayanin ne lokaci yayi halin shi. Muna faɗin irin fasahar da alƙur'ani yake da ita, har na kawo maganan Abdulmalik ibn al-Asma'i da ya ji wata kuyanga tana cewa tana magana da larabci, yana ce mata ma afsa haki, yana nuna mamakin fasaharta. Ta ce akwai wata fasaha bayan zancen Allah subhanahu wata'ala na alƙur'ani da yake cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Muka ce aya guda ce, amma akwai umarni biyu a ciki, akwai hani biyu a ciki, akwai bishara biyu a ciki, akwai labari guda biyu a ciki. Ma'ana dai alƙur'ani shi ne ya fi kowane irin zance fasaha, domin alƙur'anin zance ne na wanda shi ya halicci fasaha ma gaba ɗaya, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wannan ƙalubalanta cewa su zo da ko da sura ɗaya ne daga cikin irin sura alƙur'ani, kuma in suna ganin manzon Allah shi ya zo da shi, to su ba ma su kadai ba, Allah ya ce wa man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ko kuma wa shuhada'akum min dunillahi. Anan ku kira abokan tarayyar naku wanda kuke bauta mawa ba Allah ba, su zo su haɗu da ku a halarce, su zo su taimaka muku, su zama mataimakanku wajen a zo da sura alƙur'ani, in dai da gaske kuke a cikin cewa alƙur'ani manzon Allah ƙirƙirar shi yayi. To idan kuka haɗu ku da yawa kuka kasa zuwa da shi, to zai nuna muku cewa ƙarya ne da kuke cewa manzon Allah shi ya ƙirƙire shi. To Allah subhanahu wataala a ayar da za mu karanta yau shine ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan fa ba ku iya zuwa da kaman sura ɗaya ta alƙur'ani ba, ko da kamar inna a'daina ne ko wal asr a ce ku zo da ita, idan ba ku iya yi yanzu ba, ba ku iya kawowa ba, kamar yadda muka faɗa, wani kafiri daga cikinsu ya yi ƙoƙarin sai ya kwaikwayi inna a'daina, da ya kwaikwaya tare da zamowarsa mai fasaha sai ya koma sakare a cikinsa, kawai suna mai dariya, wannan ai ina, wannan ai zancen ko su sun san bai daidai na alƙur'ani ba. Wai yana cewa inna a'daina kal jawahir fasalli li rabbika wajahir, haba sai zama abin dariya a cikinsu. Jiya ma mun faɗi cewa turawan Amerika sun saba samun wani cikin larabawa malami cewa ya kwaikwayon musu fatiha, da ya bakin ƙoƙarin shi abin sai ya zama abin dariya, su da kansu sun san wannan bai yi ba. Akwai wanda ma ya ta ƙoƙarin kwaikwayon alamtara kai ba, yana cewa wai alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, sai zama abin dariya. Akwai wanda ya ƙoƙarin kwaikwayon wal'adiyati ne ko nazi'ati, ɗaya daga cikin su yana cewa wai wasaridati sarda wal khabizatu khubza wal laqumati luquma wal sai zama abin dariya. Haɗu da ku da duk masu iya taimaka muku ɗin, amma kuka gaza zuwa da ko da sura ɗaya ta alƙur'ani, to ku sani walan taf'alu, har abada ba za ku iya zuwa da kamar alƙur'ani ba. Walan taf'alu, duk da malaman tafsiri wasu daga cikin ce walan taf'alu ɗin nan jumla ce i'tiradiyya, kamar Allah yana cewa idan ba ku iya kawowa yanzu ba, Walan taf'alu, ba za ku iya kawo har abada ba. To in ba ku iya zuwa da ayar Alqur'ani yanzu ba, ko da sura guda, to fattaqun nara. Allah subhanahu wata'ala yana gaya musu, idan fa yanzu kuka gayyato duk wanda za ku iya gayyatowa, ba ku iya zuwa da ayar Alqur'ani ba, to har abada fa Alqur'ani ya zama muku mu'jiza, ba ku iya zuwa da kamashi. Shi yasa ayan suratul Isra'i Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Rasulullahi, ka gaya ma halitta, ka gaya ma kafirai su daina wahalar da kansu. Qul, ka ce musu, la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ya Rasulullahi, ka gaya musu, da a ce mutane da aljanu gaba ɗaya za su haɗu, me ya haɗa su? Ala an ya'tu bi misli hadha alquran, suna son su zo da kamar wannan alqur'anin, to la ya'tuna bi mislihi, har abada ba za su iya zuwa da kamar alqur'ani ba. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashen su zai taimaka ma sashi, su haɗu su taimaka ma junansu, mutane da aljanu, Allah ya ce ba su iya zuwa da kamar alqur'ani. Saboda haka alqur'ani mu'jiza ne, yayi tahaddi, kullun cikin tahaddi yake. Ina wanda yake ganin alqur'ani ba daga Allah yake ba, to ya zo da ko da aya ɗaya ko sura ɗaya daga cikin irin ta alƙur'ani ya karanta, Larabawa masu fasaha su ji cewa wannan ba bambanci da ta alƙur'ani. To in yi haka sai a gane ba daga Allah yake ba. Amma da yake mu'jiza ne, to ba su iya zuwa da kamar shi duk yanda za su, saboda ya fita daga ɗaƙa ɗin ɗan adam. Mutum ne Allah bai yi shi don ya iya kwaikwayon alƙur'ani ba, saboda me? Shi zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala laisa ka mislihi shay'un, ba wani abu da yake misalin Allah. To zancen Allah ma babu wani zance da yake misalin zancen Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su kwantar da hankalinsu, ba su iya zuwa da kamar alƙur'ani. Allah ya ce to tunda alƙur'ani ya zama mu'ujiza, ba ku iya zuwa da irinsa. Jiya mun faɗi cewa alƙur'ani gaba ɗayansa mu'ujiza ne, yana kuma da ijazi iri-iri, yana da ijazi wajen tartibinsa, ba za ka taɓa jin wani zance mai tsari irin na alƙur'ani ba. Ijazi wajen nazami, ijazi wajen tartibi, ijazi wajen fasaha shi, ijazi wajen balaga shi, ijazi wajen komai. Alƙur'ani yana da ijazi, har ijazi na adadi duk alƙur'ani yana da shi. Malamai masana ilimin alƙur'ani sun tantance abubuwa da yawa wanda alƙur'ani yake da ijazi iri-iri a kansu. Alƙur'ani in kana tafsirinsa, wanda yake akwai tafsiri da malamai ke a tafsirin tahalili, tafsiri wanda yake na tahalilin kowane abu a bi shi daki da daki, me yasa nan aka ce kaza, me yasa nan aka ce kaza, me yasa nan aka ce kaza. To akwai sirrin tartibin alƙur'ani shi kanshi. In kana bin asraru da ke cikin tartibin alƙur'ani, zaka ƙara gane mu'ujizan alƙur'ani sosai. Da Allah ya kawo wannan sura, to me yasa aka kawo wannan sura gabanta? Saboda wannan surar ta ce kaza, shi yasa wannan ta ce kaza. To me yasa wannan sura ƙarshen ta ya ce kaza? Zaka samu an ce wannan sura tun da ƙarshen ta ya ƙare da kaza, to shi yasa farkon wannan kuma ya fara da kaza. Ita kuma tun da farkon ta ya fara da kaza, shi yasa ƙarshen ta ya ƙare da kaza. Zaka samu surar farkonta yana da alaƙa da ƙarshenta, ƙarshenta kuma yana da alaƙa da farkon waccan sura ta gabanta. To wannan shi ma an ka biyo ta halilin wannan ilimin, to shi ma kaga ijazin alƙur'ani ta wannan fuskai. Sannan me yasa wannan aya da ta ce kaza ta gabanta ta ce kaza, ta gabanta ta ce kaza? Zaka ga dalilin da yasa aka kawo wannan a gaba kuma aka ce kaza, saboda wannan na da kaza, wannan na da kaza. To duk ta inda ka ɗauko alƙur'ani yana tahaddi ga wanda bai yarda daga Allah yake ba, in ya isa ya zo da irin alƙur'ani, yayi wani abu da ya zama zancen yayi kama da na alƙur'ani, to ba a iya zuwa da shi. Saboda haka alƙur'ani zancen Allah ne. Balaga alƙur'ani, duk wanda yake ganin zai iya kawo wani abu da ya kama da na alƙur'ani, a karanta a ji balaga irin na alƙur'ani ne, to alƙur'ani ya juyar da hannun mai ƙoƙarin yin gasa da mu'arada da balaga alƙur'ani. Irin yadda ka san Mutum zai ga wani zai kai hannu ya taɓa matar shi, ya za ka ga bige hannu? Ko kana kallon wani ya kai hannu zai taɓa matarka, bai kai ba ga katan ka hango, ya za ka yi? Za ka yi suba da ƙarfi ka bige hannunsa. Shi yasa al-Imam al-Busiri ya ce raddad balaghatuha da'awa mu'aridiha raddal ghayuri yadal jani anil hurami. Balaga alqur'ani ta juyar da hannun mai ƙoƙarin gasa da jayayya da ita, irin yadda ka san mai kishi ya ga wani ya kai hannu zai taɓa iyalinsa, ya kaga zai yi? To haka al-Imam al-Busiri ya wasa alqur'ani sosai, ya faɗe shi sosai, yana cewa faddurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazim. Alqur'ani yana daga cikin wani mu'jiza na alqur'ani. Da Allah ka taba jin yanzu a karanta wata sura ta alqur'ani ko wata aya ka ce kai, wannan aya an matsa mata, kullum an karanta ta, ni har na ma gaji da jinta. Kana jin haka? Yanzu da wani zai zo ya karanta alqur'ani gaban ka ya sauka kana jin shi, da an kira wani ƙari in ya zo ya rairan gaɗa wani karatun sai ka ji kaman ba wancan alƙur'anin ne ya karanta ba. To shi alƙur'ani kullum ambatan shi ba a ƙosawa da shi. Shi yasa al-Imam al-Busiri ya ce wai wala tusamu alal ikthar bis-sa'ami, wai dan an yawaita karatun alƙur'ani ai tai ai tai baka ji an ce kai ni dai abu ma ya ishe ni, an ƙosa kullum sai an karanta shi. To wannan mu'jiza kenan da take nuna cewa zancen Allah ne subhanahu wataala. Allah ya ce to tunda ba ku iya zuwa da alkur'ani, kuma ya kawo lan wadda malaman nahu ke cewa lan abadiya. In ka ji Allah ya ce wa lan tab'alu, ma'ana har a busa ƙaho ba za ku iya zuwa da ko da gajeriyar sura irin ta alkur'ani ba. To tunda ba ku iya zuwa da ita, Allah ya ce fattakun naral lati wa quduha an-nasu wal hijara. Kenan alkur'ani gaskiya ne daga Allah yake, saukakke ne daga Allah. To ku kiyayi, ku ji tsoron wannan wutar wadda makamashin wutar annasu wal hijara, mutane ne da duwatsu. Ma'ana ku yi aikin Allah, ku yi aikin da'a, ku yi imani. Imanin nan da za ku yi shine kun sanya kariya tsakaninku da shiga wutar kenan. Amma in dai ba ku yi imani ba, kuka ci gaba da jayayya da kafirce ma Allah da ƙaryata alƙur'ani, to kun buɗe ƙofar wuta kenan, za ku tafi wuta. Amma in ba ku san tafiya wuta, to ku sanya kariya tsakaninku da shiga wuta ta hanyar yin imani. Allah ya ce ku sanya kariya tsakaninku da shiga wuta, wadda ita wannan wutar wa quduha, makamashinta wanda za a rura ta da shi a kunna wannan wutar da wannan makamashin, annasu wal hijara, mutane ne da duwatsu. Ishara ce Allah yake musu, su mutane ne amma sun sassaka gumaka, da an ɗauko dutse an gyara shi an sassaka shi, wai shine abin bauta. Allah ya ce to ai in ba ku yi imani ba, da mutane da duwatsu su ne makamashin wutar. Su waye mutane da duwatsun? Su kafiran da kuma wannan duwatsun da suka sassaka suna bauta mawa ba Allah ba, su ne abubuwan bauta. To da su mutanen da duwatsun su ne makamashin wutar. Shi yasa a wata sura Allah subhanahu wataala dan ya nuna a nan mutane da duwatsun yana nufin su masu bautar gumakan ne da gumakan, sai Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuke bauta mawa din ba Allah ba, ku ne makamashin wutar jahannama, ku ne za a kunna wuta da ku. A wani guri ma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara. Ya ku masu imani, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta, wanda makamashin wannan wutar mutane ne da duwatsu, da kafirai da kuma gumakan da kafiran ke bauta mawa. Allah ya kiyaye mu. Allah subhanahu wataala ya ce fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Ita wannan wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu, saboda me aka shirya ta? Ga suwa kuma suwaye aka shirya ma wannan wutar? Allah ya ce ba ga kowa aka tanaje ta ba. Uiddat lil kafirin. Allah ya ce an tattale ta, an yi tanajinta, an shirya ta ne tsaf, an aje mata mala'iku 19, alaiha 19, wanda suke kulawa da ita, suna ƙara kunna ta, suna ƙara rura ta. Ba ga kowa aka tanaje ta aka yi mata wannan shirin ba, sai lil kafirin. An tanaje ta ne ga kafirai, maƙiya Allah, wannan da ba sa bauta ma Allah, suka fita daga da'ar Allah, suka binne ni'imar Allah.
To an shirya musu wannan wuta, an tanaje ta, tana nan tana jiran su. Za a yi ta zubawa, a yi ta zubawa, tana cewa inda ƙari a ƙaro. In an zuba kafirai, an zuba duwatsun da kafirai da gumakansu kenan, sai Allah ya ce mata halimta la'ati, a yaƙe wuta, kin cika kuwa? Kin cika? Sai da ce halimin mazid, ya Ubangiji akwai ƙari ne a ƙaro. A zuba, a zuba, a zuba, ba za ta cika ba sai Allah subhanahu wata'ala ya sa diddigen sa wanda shi ya san yadda yake, ya take ta, sannan zai ce kat kat kat, ta cika kenan. Sai Allah ya ƙyale ta haka nan, a liƙe ta kawai, a ci gaba da gana ma waɗanda suke cikin wannan wuta azaba wadda ba mai yin azaba irin azaba Allah. Allah kiyaye mu da azaba. Allah ya ce uiddan lil kafiri, an tanaje ta, an shirya ta ga kafirai makiya Allah. To tunda an ba da tsoro, an yi maganar wuta da makiya Allah kafirai, kada hankalin kowa ya tashi ya ji cewa to shikenan wuta zai shiga. Allah ya ce in su masu imani su ba wuta za su tafi ba, akwai su kuma inda aka yi musu tanaji. Yadda aka faɗi wuta da abubuwan da aka rura wutar da shi, to masu imani su kuma su ma akwai abin da aka shirya musu. To su kuma menene Allah ya shirya musu? Aha.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Aha.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Aha. Ayo. Ayo. Allah subhanahu wata'ala ya ce to waɗanda suka yi kafirci ga makomarsu, ga abin da aka shirya musu. Amma fa ba duka kowa ne zai shiga wuta ba, akwai masu imani wanda kuma ba su kafirce ma Allah ba, ba su ƙaryata Alƙur'ani ba, ba sa kokonto da shakka da jayayya cikin abin da aka saukar ma manzon Allah na Alƙur'ani kamar yadda wa'incan kafiran suka yi. Allah ya ce to su kuma ga abin da Allah ya gaya manzon Allah a kansu. Me Allah ya ce? Wa bashiril lazina amanu, ya Rasulullahi kai albishir, kai bishara ga waɗanda suka yi imani da Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da ranar lahira da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. To wanda suka yi imani ɗin nan, to kai musu bishara. Din kaji Alƙur'ani ya ce a yi albishir, to yana nufin a ba da goron albishir ne ga wanda suka bi Allah. Amma yana amfani da kalmar bishara a matsayin a ɗana kafirai. Kafirai ne sun shantake suna yanda suka ga dama, Allah zai ce wa fabashirun bi azabin alim, kai musu bishara amma me da azaba mai raɗaɗi. Kaga wannan ana musu, ana taba su ne, ko ba haka ba? Yanda suke kafirci ba shi aka ce su yi ba, to za a yi musu nan ma za a yi musu wani irin abu da zai ba su haushi. Yanzu wani ne ya ce ma wane albishirinka, ka ce goro, da Allah tun kan yi magana me za ka sa rai? Zai faɗa abin da zai faranta ma rai ko? Sai ce rumfaka ta kasuwa ta yi gobara. Da Allah wannan ai kaga zaka ce ya ma wulakanci ko? Ya ma wulakanci. To amma in ya ce albishirinka, da ka ce goro, kamata ya ce na biya ma maka ko wana baka mota. To wannan shine albishir. To Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah yayi ma masu imani bishara, amma ba imanin kadai ba, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka masu kyau. Kenan ko mutum ya yi imani, to sai ya yi aiki irin na imani sannan yake samun abin da masu imani ke samu. Shi yasa malamai suka ce shi imani abubuwa ne: i'tiqadun bil qalbi, ƙudircewa a cikin zuciya, ɗaya. Biyu kenan. Sannan amalun bil arkani, ko zuciya ta ƙudurta imani, baki ya faɗi, to sai kuma gaɓoɓi sun yi aiki irin na imani. Shi ne ma'ana wa amilu salihati. Kuma kamar yadda mai risala ya kawo, Ko ga ma an yi aiki mai kyau din, sai an samu aikin yayi muwafaqa da sunnar Manzon Allah, ma'ana aikin ya dace da karantarwar manzon Allah. To in wannan abubuwan guda huɗu sun haɗu, to an samu amanu wa amilu salihati kenan. Sun yi imani da Allah kuma sun aikata aiki irin na imani. To duk wanda ya haka, to ya so ya haɗu da Allah lami lafiya kenan. Shi yasa Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. Duk wanda ke ƙaunar haɗuwa da ubangijinsa, yana son ya haɗu da Allah ya lami lafiya, to ya aikata aiki mai kyau, kada ya shirka da Allah. To Allah ya ce wanda aka samu sun yi imani da Allah, sun aikata ayyuka masu kyau, a yi musu albishir. Wani albishir ne? Ba da azaba mai raɗaɗi ba. Anna lahum jannatin, cewa haƙiƙa suna da wasu aljannatai, wasu gonakai. Dan shi ne fasara aljanna, gona, lambu. To suna da wasu aljannatai wanda wannan aljannatan tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin wannan aljannatai ɗin. Waɗannan ƙoramu ne? Allah ya gaya mana cewa cikin aljanna in an shiga akwai wasu ƙoramu da suke gudana a ƙarƙashin wato waɗannan aljannatai inda 'yan aljanna suke. Allah ya gaya mana wannan ƙoramu a cikin Suratul Ahqaf, ko Suratul Muhammad ne ko Suratul Ahqaf. Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Ƙoramun nan da ke gudana a ƙarƙashin 'yan aljanna, akwai ƙoramar ruwa, akwai ƙoramar nono, akwai ƙoramar giya, akwai ƙoramar zuma. Wannan wasu ƙoramu ne suke gudana a inda 'yan aljanna suke. Mutum ya ɗiba ya sha ruwa mai daɗi wanda ba na zartsi ba, ya ɗebi nono mai kyau ya sha wanda ba mai tsami ba, ga ƙoramar zuma mai kyau tatatta wadda babu sirki a cikinta, ba a sa mata siga ba, ya ɗebi giya irin ta aljanna mai daɗi wadda in an sha ba a maye, ba a surutun banza, ba a tambaye. Ko Allah yana cewa ko bai ba a lazzatin lisharibina, ita giyar aljanna fara ce sal mai daɗi ga masu sha, la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Ita ba irin giyar duniya bace da in an sha za a yi tambele, za a yi maye, a ta surutan banza. Za su sha lafiya lau, ba surutan banza, ba maye, za su sha ta lafiya lau. Shi yasa Allah ya ce yan aljanna daga cikin abin da za su samu wa ka'asan dihaqa, suna da wasu kofunan giya cikakku da za a ba su su sha kamar yadda ake raba kofunan shayi. To Allah ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sannan kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, su yan aljanna duk lokacin da ruziqu minha min samaratin rizqa, aka azurta su da wasu 'ya'yan itatuwa da ke cikin aljanna, aka kawo musu shi arziki daga ubangijinsu, abinci ga yana an kawo musu su ci. Idan suka diba sai su ce a qalu, sai su ce hazal lazi ruziqna min qabl, ai wannan 'ya'yan itatuwan ai su ne waɗanda aka kawo mana ɗazu, ai an kawo mana su ɗazu. Allah ya ce a'a, wa utubihi mutashabiha, an zo musu da wannan 'ya'yan itatuwan ne masu kama da juna, suna da kama da juna a wajen gani na ido da wajen kala. Gani na ido kala su ɗaya, amma fa lafil mat'ami wal makhbari, ba wajen ɗanɗano da wajen jarrabawa. In ka ɗauka za ka gane ba iri ɗaya ba ne da ka sa a baki, amma za ka ga inda za an kawo mangwaro, an kawo lemu, an kawo apple, an kawo inabi, suna gama ci, to da an sake kawo wasu 'ya'yan itatuwan sai a ce ah, wannan ai ba inabi ba ne, an kawo shi ɗazu. To sa baki ka ji, da ka sa a baki ka ce ah, ashe ba inabi ba ne, kama dai suka yi. Da Allah ko kai yanzu ka shiga daji ko ka je wani katon lambu, in aka ɗauko ma wani abincin zaka ce ah, wannan gashi nan kamar dai lemu, ko ba a ce to bari a yanka, kana sa a baki sai ka ce wallahi ashe ba lemu ba ne wannan, fa kamar mangwaro, shi ma ya kama da mangwaro, kana sa a baki zaka ji ba mangwaro ba ne. To haka za a kawo musu abubuwan ci iri-iri na 'ya'yan itatuwa, in suka gani su ce wannan an kawo shi ɗazu. A Allah ya ce kama ce dai suka yi a ido, kalar su ce ta kama, amma ku sa a baki ba iri ɗaya ba ne. Ka san 'yan aljanna za a yi ta kawo musu abubuwa na kayan marmari, San ɗan adam akwai sha'awa, akwai marmari. Shi yasa Allah ya ce to ku kwantar da hankalinku, wala kun fiha ma tashtahi anfusukum. A cikin aljanna kuna da duk abin da rayukan kuke kwaɗayi suna sha'awa, kuna da shi. A wani guri Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul a'yun. A cikin aljanna akwai duk abin da ido, wato rawuka, duk abin da rai ke sha'awa akwai shi a cikin aljanna. Duk abin da ido yake son ya gani, ido yana son ya ga abu mai kyau, to akwai abubuwa masu kyau da ido bai taba gani ba a cikin aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce fil jannati ma la aynun ra'at. A cikin aljanna akwai abu na jin daɗi da Allah ya tanada wanda ido bai taba ganin shi ba tun da yake. Wala uzunun sami'at, kunne ba su taba jin kunne bai taba jin labarin wannan abun ba. Wala khatar ala qalbi basharin qattu, kuma tunanin wannan abun na jin daɗi a cikin aljanna bai taba faɗowa a cikin zuciyar wani ɗan adam ba. To Allah ya tanaje shi, ya shirya ma 'yan aljanna. Duk irin tanajin da Allah ya ma 'yan aljanna ya ba da misali a cikin Alƙur'ani. Duk wani abu da zai faranta rai, duk abin da zai faranta rai, yanzu nan Allah zai faɗi abubuwan da ya ba su na mata da sauran. To banda ma matan da Allah ya ba su, akwai yara ƙanana na 'yan aljanna da Allah ya tanadar musu. Akwai gadaje manya-manya, bayan gadajen akwai fulalluka, akwai gurin dining table da za a ci abinci, zaman da za a yi ba na kallon ƙeye juna ba ne, za a kewaye shi ne. Da Allah ya faɗi irin zaman da za a yi aljanna da irin shagalin da za a yi. To shine ne Allah ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha. Allah ya ce wa lahum fiha azwajun mutahhara. Bayan abubuwan ci iri-iri kuma suna da azwajun mutahhara, wasu 'yan mata, suna da mata da Allah zai ba su a cikin aljanna mutahhara, abubuwan tsarkakewa daga duk wata ƙazanta. Malaman tafsiri sun yi magana tsarkakewa daga kaza, to duk bari mu haɗe abubuwan tsarkakewa daga kowace irin ƙazanta. Ƙazantan nan kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce abubuwan tsarkakewa daga haila da nifasi, ba sa jinin haila, ba sa jinin haihuwa, duka ba sa al'ada a cikin aljanna, an tsarkake su daga wannan. Ko kuma an tsarkake su daga duk wani abu na ƙazanta ko wani abu da rai zai gani ya ji kyama, an tsarkake su, ba sa fitsari, ba sa bayan gida, ba sa kakin majina, duk waɗannan abubuwa an tsarkake su, ba wani datti ko najasa ko ƙazanta, duk an tsarkake musu wannan. Saboda haka Allah ya ce azwajun, mata ne mutahhara, waɗanda suke abubuwan tsarkakewa. Kuma abin jin daɗi wanda ya fi kowanne a cikin wannan, Allah ya ce wa hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikin aljanna. Duk irin jin daɗin duniya, me tashin hankalin daɗin duniya? Kaga mutum ya kashe miliyoyin kuɗi, ya yi manyan gidaje, ɗaki cikin ɗaki, da AC da sola da menene da menene, ga kuɗi a akawun, kuɗi a banki, kuɗi a aljihu, ga manyan kadarori, ga 'ya'ya, ga mata, ga barori, amma shi kaɗai yana kwance cikin AC, da ya tuna za a mutu sai ka ji ya kama zuma. Jin daɗin duniya ba madawwami ba ne, kuma bayan ma ba madawwami ba ne, jin daɗin duniya ma mai ban haushi, jin daɗi ne mashubun bil buka'i wal surahi, cuɗanye yake da kuka da kururuwa. Ko kai baka mutu ba, kana cikin wannan esin, kana jin daɗi, ga shayi, ga barori, ga hadimai, sai a zo a ce maka wane babanka Allah ya mai wa'adi. Kana cikin wannan jin daɗin, wani a ka rushe da kuka, ai wane ɗanka kaza ya same shi, ai wani aminin ka kaza, ai wani ɗan uwanka ya mutu, ai matarka ta mutu. Sai ka ji mutum yana kuka, ya shiga damuwa. Da haka jin daɗin duniya yake, mashubun bil buka'i so wa bis surahi. To idan ma ba wannan ba, kana cikin jin daɗin, ko ɗan kankare kama ka a hannu, sai a zo a same ka cikin AC, amma kana ta rawa, kana ta zufa kake yi, kana ta makyarkyata. Ko me ya same ka? Wallahi ban jin daɗi. In zazzaɓi ya kama ka haka, balle a ce ciwon ciki ko wani abu, kaga dai shi wato dai wa jullu sururi hafi ma ahidna din mashubun bil buka'i wa bisraki. Jin daɗin duniya kaɗan ne, to kaɗan ɗin ma kuma cike yake da ɓacin rai, cike yake da ɓacin rai. To shi jin daɗin aljanna ba rashin lafiya, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba mura, ba duk wani abu da zai ɓata rai. Kai ba ma duk wannan da zai ɓata rai ba, a nan duniya ko ba kai ciwo ba, ko ba kai komai ba, Ba ma wani can waje ba, kana cikin wannan esin matarka za ta turo ƙofa taima wata kalma guda ɗaya wanda wallahi sai ka kama zufa duk duniyar nan, sai ka daina jin daɗin komai. Matarka fa da kuke zaune za ta yi ma wata kalmar da sai ka ji duk duniyar nan ka tsani komai. Kaga ko ba ciwo ba ko ba mutuwa ba, kana cikin jin daɗinka wata kalma guda ɗaya za ta sa ka ji abincin da ke gabanka ka tsane shi, sai dai a maida ba za ka ci ba. To shi yasa dan kada a samu wannan a aljanna, Allah subhanahu wataala ya ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. Wani gurin Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Duk aljanna ba za su ji wani yasassan magana ko ƙaryata juna ko wani zance na zunubi ko wani, duk ba za su ji wannan ba. Ba wata bakan magana da wani zai mata tada ma hankali, ba wani bakan magana da wani zai maka. Kai ba ma bakan magana ba, ko kana cikin AC aka tuna cewa wani fa yana mun hasada, wani ya sa ni a gaba, da ka tuno wannan sai ranka ya ɓaci. Allah ya ce to in za su shiga aljanna, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin, duk wani abu da ke cikin zukatansu na mugun kuduri, wani yayi sabon gida ni to o wato shi yanzu duk ya fi mu kenan, sai ka kama hasada, wancan na jin haushin wancan, wancan na mu wancan hasada. Allah ya ce to mun cire shi, za su shiga aljanna ikhwanan, suna ƴan uwan juna ba mai jin haushin kowa, ala sururin mutaqabilin, suna kan gadaje suna masu fuskantar juna ba masu ba juna baya ba. Za mu shiga baka jin haushin kowa, ba mai jin haushinka. Ai kaga wannan yafi daɗi ko? To kuma duk bayan wannan wa hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin aljanna, kuma dawwama din cikin ni'ima. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira aljanna da gida na ni'ima, gida ne na ni'ima da jin daɗi da shagali kawai. Wannan duk tanadin da Allah ya yi ya tanadar ma allazina amanu ne wa amilus salihati. Kaga duk wanda yake son wannan kaɗan fa kenan, wannan ko Qur'ani muka ɗauka muka zaka ji irin abubuwan da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa yadufu alaihim wildanun ko wa yudafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma Salsabila. Ga yanan ko ina Qur'ani cike yake da shagalin da ke cikin aljanna. Wa zai samu wannan shagalin? Allazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka masu kyau, su ne za su shigar da mutum aljanna kuma ya shiga aljanna ya dawwama a cikinta. Kuma kenan duk mai san aljanna ya tsaya ya aikata aiki mai kyau sai ya samu wannan aljanna. Amma in yi aiki mara kyau, to wannan aikin mara kyau zai kai shi shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Allah ya sa muna daga cikin 'yan aljanna, ya sa ba mu daga cikin 'yan wuta. To mu je malam.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
فما فوقها. حق من ربهم. Allahu akbar. To wannan aya dalilin saukarta lokacin da Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani Allah yana magana akan mushrikai masu bauta ma wani Allah. To in Allah ya tashi yin magana sai ya ba da misali da wasu abubuwa da ake ganin su wulakantattu kamar kaskantattun abubuwa. Misali Allah subhanahu wataala ya buga ma mushrikai misali da gizo-gizo. Ya ce ko masalul ladina takhadhu min dunillahi cikin suratul Ankabut, masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya kamathalil Ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baitul Ankabut law kanu ya'lamun. Allah ya misalta misalin waɗanda suke bauta ma wani Allah kaman wato Ankabut ittakhadhat baita, kaman gizo-gizo ne da ta riƙi wani gida ko wani ɗaki, a ce ga ɗakin gizo-gizo ko gidan yana gizo-gizo. Allah ya ba da misali da Ankabut, gizo-gizo. A wata sura kuma Allah subhanahu wata'ala Yayi magana akan kafirai da hayyar mushrikai, ya ce wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'ufa talib wal matlub. Nan kuma Allah ya buga misali da kuda. To wai wannan mushrikai Allah yake buga misali. To da Yahudawa suka ji shine suke cewa kai, wannan ai wannan zancen ai ba nan fasaha ba ne, ba na mai fasaha ba ne. To wannan kuma me Allah yake nufi da wannan misali kuma da kuda kuda fa, misali da giza giza kuma? Sai suke ƙoƙarin nuna dan me Allah zai yi haka, wannan ai a larabci wannan ai ba fasaha ba ne. To shine Allah yake maida musu martani cewa inna Allah, haƙiƙa shi Allah, la yastahi an yadriba masalan ma, Allah baya barin buga misali da kowane irin abu. Duk abin da Allah ya ga dama a cikin halittarsa zai buga misali da shi, ko menene. Dama yana daga cikin abubuwan da Alkur'ani yake ɗauke da su, akwai misali a ciki. Allah yana yawan buga misali, domin mai hankali shine in an buga misali zai gane abin da ake nufi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana cewa wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin la'allahum yatadhakkarun. Mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin Alqur'ani nan dan su wa'astu. Ana buga misali ne dan ya zama maka cika yi tunani, ka gani, ka gane. To Allah subhanahu wataala ya ce shi Allah la yastahi an yadriba masalan ma, baya barin buga misali da kowane irin abu. Duk abin da Allah ya ga dama zai buga misali da shi. La yastahi, zaka ji an ce baya bari. Daga dai wannan kalmar ne ta alhaya'u, kunya da ka sani. Yanzu in aka ce wane tashi da Allah kai mana kaza nan gurin, ka ce ina jin kunya, me kake nufi? Ba za ka yi ba ko? Za ka bar abin da aka ce ba za ka yi ba kenan. To saboda haka malamai tafsiri suka ce ma'anar la yastahi ai la yatruk, Allah baya barin buga misali da kowane irin abu ne. Ba'udatan fama fawqaha, sauro, abin sauro ne ko abin da bai kai sauro ba, sauro ne ko kuma ma abin da bai kai sauro ba, duk Allah yana buga misali da shi. Yana buga misali da sauro, yana kuma buga misali da abin da ma bai kai sauro ba. Kar ka ji an ce fa ma fawqaha ka ɗauka ana nufin abin da yake ya fi sauran girma, ba haka ake nufi ba. Da yawa za ka ji masu fassarawa suna fassarawa haka, amma ba haka ake nufi ba. Fama fauqaha ana nufin fama dunaha, abin da bai kai girman sauran ba. In ma an fassara shi fama fauqaha da abin da yake sama da sauro din, to ba abin da yake sama da shi wajen girma ba, abin da yake sama da shi wajen kankanta. Shi sauro ƙarami ne, to ga abin da yake fauqahu, ma'ana sama da sauro din, amma saman wajen kankanta. Sai na ce kai, wani da na gan shi ashe gajere ne, kai gajere ne kamar wane. Ya kace kai, ai wuce nan ma. Da Allah, wuce nan me kake nufi? Wuce nan ya fi haka tsawo ko kana ma'ana wuce nan ma wajen gajarta, ya ma wuce haka wajen gajarta. To shine ma'ana fauku da Allah yake nufi nan. Fa ma fauka yana buga misali da kowane irin abu, abun sauro ne ko kuma ma da abin da bai ma kai sauro ba, ko da abin da ya fi sauro kankanta ma, da Allah yana buga misali da shi. To idan Allah ya buga misali da wannan abun ko menene, halitta Allah ne, Allah ya halicce shi, kuke ganin shi a wulakance, ko menene Allah zai iya buga misali don fitar da wani abun lura a ciki. To idan Allah ya buga misalin, fa ammal lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah suke aikata kyawawan ayyuka, to fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, suna sane da cewa wannan misalin gaskiya ne daga ubangijinsu. Eh, Allah shi gaskiya ne, to misalin ma da aka buga gaskiya ne daga Allah subhanahu wata'ala yake. Su kan mu'minai masu kyakkyawan aiki ba su da kokonto, sun san wannan abu daga Allah ne, zai ƙara musu imani da ƙara gane kaɗaitakar Allah, kuma zai ƙara musu imani ma imani. Amma wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suke kafirai masu fita daga ɗa'ar Allah, masu binne ni'imar Allah, su kan kafirai fa yaquluna, kamar yadda Yahudawan nan suka yi, fa yaquluna, sai kaji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha masala. To suna mamaki, to me kuma Allah yake nufi da wannan misali din? Me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali? Me Allah yake nufi da shi? Ayyu shay'in, wani abu Allah yake nufi? Me yake son a gane cikin wannan misalin da ya buga da ƙaramin abu, gizo gizo ko kuda ko sauro? Me Allah yake nufi? Kawo kuda kuma, kuda fa, sauro fa, gizo gizo fa, suna mamaki. Allah ya ce yudillu bihi kasiran Wa yahdi bihi kasira. Wasu malaman tafsiri suka ce yudillu bihi kasira din magana kafirai din ce, amma dai ba shine abin da yafi ba. Abin da yafi maganan Allah subhanahu wataala din ne, cewa idan Allah ya buga misali din a cikin Alqur'ani da koma menene, masu imani sun yadda, kafirai ke jayayya. To sai ya zama da wannan misalin da Allah ya buga, yudillu bihi kasira, yana batar da mutane da yawa da wannan misalin, kamar su waɗannan kafiran. Maimakon su ƙara imani sai ya ja musu jayayya ga to wannan ko me Allah yake ni ma za arada Allah bi hadha masala. Kaga tunda suka faɗi haka me suke nufi? Ba za su yi imani ba kenan, sai su ƙara bazama cikin kafirci. Kaga misalin da aka buga maimakon ya ja musu shari'a sai ya ƙara dilmiya su cikin bata. Allah ya ce kuma wa yahdi bihi kasira, kuma Allah yana shiryar da mutane da yawa da wannan misalin da yake bugawa. Kaga masu imani kenan wanda za su ce wa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. To su wannan misalin da Allah ya buga ya zama musu dalilin ƙara imani kenan da ƙara samun shiriya. Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wanda Allah yake batarwa da misali idan ya buga a cikin Alkur'ani. Duk wanda ga Allah ya batar da shi dalilin buga misali ya ƙara bazama, to ba wanda ke bacewa, ba wanda Allah ke batarwa da misali din illa alfasiqina, sai waɗanda suke fasikai, masu fita daga cikin da'ar Allah, masu fita daga cikin biyayyar Allah, wanda Allah ya ce gabas sun ce yamma, Allah ya ce yamma sun ce gabas. To irin waɗannan su ne waɗanda in Allah ya buga misali sai ya zama musu dalilin ƙara bazama, dalilin ƙara ɓacewa. Allah subhanahu wataala ya sa muna daga cikin shiryayyu, ya kiyaye mu da ɓata. To gobe sai mu dasa mu ji su wane ne alfasiqina din, waɗanda su ne in Allah ya buga misali suke bazama su ɓace dalilin wannan misali din. Allah zai gaya mana su. To me wa alaikum salam.
Tambaya ce, amma dai za a taƙaita abin.
To a taƙaice tambayar mu je, in wadda aka sani ce sai a faɗi.
Abinda yake so ya sani bai da lafiya.
Na'am. Na'am, mutum ne bai da lafiya.
Yana ciwon haƙori.
Yana ciwon haƙori.
Sai ya sha magani sannan ya sahur.
Sai ya sha magani sannan ya sahur. Na'am.
An gari waye kuma abin ya taso sai ya gaza kai azumi.
Ya gaza kai azumin. Na'am.
Yau sai ya tashi ya yi sahur ɗin, amma ba da niyyar zai yi azumin ba. Kuma sai ya samu sauƙin ciwon. Wai ya sakamakon azumin yake?
A'a, ai shi azumi yana tambayar da yake yi, yana tambaya akan cewa yana da rashin lafiya wadda idan ya ɗauki azumi sai dalili ya zama ya sa bai iya kai azumi ɗin, to sai ya zama ya aje kenan. To da ya aje yanzu kuma sai ya ga to yau dai bari, sai ya yi sahur. Da ya sahur ɗin amma ba da niyyar wai ya ɗauki azumi ba, da niyyar dai bari ya gani dai yanda abin zai kasance. To wai kuma da sahe sai kuma ya ga cewa to bari dai ya ci gaba da azumin nan, kuma gashi bai yi niyya ba, to ai ba zai ci gaba da azumi nan ba. Abin da ke faruwa shi azumi, ko da misali kaman mu irin ka ɗauki Malikiya da sauran wasu, sun sharɗanta dole niyya, sai an kwana da niyya sannan azumi yake zama yayi. Amma kamar wannan azumi na Ramadan misali, wanda za a ɗauke shi kwana 29 ko kwana 30, sai kai niyya a daren farko cewa ka yi niyya azumin watan Ramadan kwana 29 ko kwana 30, to lafiya lau kawai kullum, in dai ba wani dalili da zaka yanke shi yasa ka yanke ba, to sannan ne zaka sake sabunta niyya. To kaga shi wannan ya ɗauko niyyar azumi da farko gaba ɗaya, to kuma sai dalilin rashin lafiya yasa ya aje azumin ko, to yanzu kuma zai sake ɗauka azumin, to kuma a ɗauko shi ba niyya, a dole sai ya yi niyya. Sai an kwana da niyya. To sai ya zama shi bai kwana da niyya ba, to babu magana azumi. Eh, dole sai ya kwana da niyya tukunna. Yanzu wayuwar gari da yayi sai ya ji kuma cewa yana iya ma yin azumi din, amma fa ya ci abinci, kai to bar ma dai zai iya wucewa, to amma kuma bai kwana da niyyar azumi ba. To wannan ba za a ce yayi azumi ba gaskiya, baya daga cikin azumin da zai lissafa, saboda dole sai ya kwana da niyya. Da dai a ce bai samu rashin lafiya da ya yanke mai wannan niyyar tashi ba, to lafiya lau zai ta jerawa. Amma tunda ya yanke niyya saboda rashin lafiya, to kuma sai ya sake ɗaukar, dole sai ya kwana da niyya. Shi sahur ai ba shine niyyar azumi ba. Eh, ba shine niyyar azumi ba, an gane ko? Dole niyyar azumi da daddare ake ɗauko ta, ma'ana kafin alfijir yahudu ake ɗauko niyya, ba kuma ana nin kai sahur ba, saboda shi sahur ai ba shi daga cikin da za a ce malam ya azumi na yake ban yi sahur ba, a lafiya lau azumin ka yake, an gane ko? Saboda haka dole sai ya yi niyya, an kwana da niyya sannan azumi yake yiwuwa. Kamar yanzu misali ranar da aka ɗau azumi, da za a tambaye ka a ce To ni dai har yanzu ban ji labarin an ga wata ba, sai ka je kai kwanciyarka, sai can kawai ka farka gari ya waye, ka ga ba kwana da niyyar azumi ba. To ba za ka ce to shikenan tunda an gan shi bari in miƙe kawai da azumi na, a'a, sai dai ka kama bakinka. Kai baka da azumin wannan ranar tunda baka san an ga wata ba, ba kwana da niyya ba, sai dai bayan sallah ka rama wannan azumin. To saboda haka dole sai an kwana da niyya. Ya a gaya mashi in dai ya samu sauƙi to ya sai dauda mara azumi, sai ya cika azumi zuwa ƙarshen azumi, bayan sallah kuma sai ya rama waɗanda ya sha a halin rashin lafiya ɗin. Yawwa. To kuma dama tun farko idan mutum bai da lafiya, kamar yanzu da yake ciwon haƙori, to idan har likita ya tabbatar mai ko kuma shi ya gane cewa kai ko na ɗauki azumin nan yanzu ciwon nan zai motsa mun kuma dole sai na karya shi, to yanzu ya zama mara lafiya kenan, tunda ciwon haƙori ai ba ƙaramin bala'i ba ne. To sai ya bari in ya samu sauƙi sai ya ci gaba da azumin sa. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Allah ya taimake mu. Amma lallai mu a mazhabin da muke bi dole azumi bai yiwuwa sai an ɗauki.